Barka da zuwa taskar Hausa Novels domin sauraron ƙayataccen littattafan Hausa, nishaɗi, barkwanci, faɗakarwa. Ku danna mana subscribe, ku taɓa alamar ƙararrawa domin kasancewa tare da mu.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wani ƙayataccen littafinmu mai suna Mai Maganin Mata. Awal Asa ni zan karanta muku, sai ku biyo mu.
Mai maganin mata.
Yar wata matashiya ce zuƙeƙiyar gaske, fara ce amma ba fara ƙwalƙwal ba, ka rantse 'yar Ethiopia ce, ba za ta wuce shekara 17 ba. Rike take da sandar wani dattijo makaho wanda baya gani ko kaɗan, hannunsa ɗaya a shanye yake, nakashashe ne sosai. Yana rataye da jakar maganinsa cike dam. Wannan dattijo ba bara yake yi ba, magani yake siyarwa iri-iri. Kairat da sandarta tana masa jagora, ɗaya hannunta kuma sifika ce ƙatuwa irin ta maroƙa. Rana ta ƙwalle a kansu suna zaga kasuwa-kasuwa a cikin birnin Kano. Sandar ya samu ya kwala mata, don ubanki ba za ki yi tallan maganin ba, sai dare ya yi ba mu samu komai ba. Kawu to ni wallahi ba zan iya furta kalaman tallan nan ba, a ce kamata mace budurwa ina furta kalaman batsa. Ina ka taɓa jin mace ta yi tallan magani irin wannan? Ai gwara ka bar ni na dinga shiga gida-gida ina musu talla ba a kasuwa ba. Ta ya zan iya furta wannan kalmomi? Kuma ka san ni ban iya ba, yau ce rana ta ta farko da na rako ka kasuwanni. Don ubanki sai kin yi, ko kuma idan na koma gida wallahi na faɗa wa Talatu ta ci ubanki. Za ki min asara. Allah ya baki nasibi, idan kin yi talla yanzun nan za ki ga an siye maganin, amma idan ni ne ko yaro na haka muke yi ni babu ciniki. Wallahi ko ki ko sai kin yi sati cur ba a baki abinci a gidan ba. Kin san halina, kin san kuma wace ce Talatu. Jin za a hana ta abinci ta ce, to bari zan yi yadda kake yi ai. Allah yana gani ba ni da laifi. Kafin ta ƙarasa ya sake rafka mata sanda yana fara yi, don ubanki shagiya tsinanniya, ke dai Allah wadaran halinki. Ba shiri ta kafa sifika a bakinta cikin zazzaƙar muryarta mai daɗin saurare ta fara tallan magani kamar haka. Ga magani, ga magani, ni ce mai magani, sai an gwada akan san na ƙwarai, da yarda Allah za ku warke. Ba mu ne muke warkarwa ba, Allah ne, da izinin Allah idan ka sayi wannan magani cikin hukuncin Allah za ku warke. Ga maganin waraka mata da maza, hajiya ko Alhaji a zo a siyi magani, arha ga raɓasa, maganin warkar da dukkan cututtuka. Ga mai magani ta zo, ga arha ga aiki. Da masifa makahon ya ce, baki faɗi na kowace cututtuka ba, faɗi 'yar iska. Ta jinjina nauyin maganar amma haka ta jawo gyalanta mai zarnin fitsarin yaran gidansu ta rufe fuskarta saboda kunya ta ce, jama'a ku zo ga maganin basir, ciwon sanyi mai cutar da mace ko namiji, fitar farin ruwa a gaban mace ko namiji, ya rage masa ƙarfi ya sa masa kasala, wanda baya iya gamsar da matarsa, baya iya tsinana mata komai, ya rasa kuma ya gagara gane dalili, to sanyi ne ke damunsa. Ga waraka ta zo, ku yi maza ku garzayo domin sayan wannan magani. ₦200 ne kacal, an yi shi da ingantattun 'ya'yan itatuwa. Murmushin jin daɗi makahon yayi ya ce, yauwa Kairat, ci gaba. Namiji gabansa na ƙanƙancewa kamar an roƙo masa ya zo ga magani. Mace wacce ba ta jin daɗin saduwa da mijinta ta zo tana da cutar sanyi, ga magani ya samu. Ba mu muke ba, Allah ke warkarwa ta silar amfani da maganin kawu mai baiwar makanta. Makaho ne amma Allah ya ba shi baiwar ilimin haɗa magunguna. Makahon ya sake mata raɗa a kunne. Aiko ta ƙaro ƙarfin muryarta, jikinki na miki ƙaiƙayi, mace ta ji wani marmar kamar tsutsa na yawo jikinta, maza zo ga magani. Amarya wacce ake shirin aurenta ta zo ga magani, kar ango ya ce an cuce shi. Raɗa a kunna makaho ya sake yi mata, ta ce, muna da sa'ango kuka, muna da maƙale mata, mannaushi ma muna da shi, amarya ki sha ki ga aiki ke da kishiya sai dai ki gani a maƙwabta. Duk wannan tallan da Kairat ke yi kusan abubuwa kaɗan take gane me ake nufi, kawai dai tana yin yadda makahon kawun take yi. Da yawan mutane maza da mata kallonta ake yi, wasu suna dariya, wasu na zaginta a ransu. Ba ta da tarbiyya, ba ta da gata, wasu kuma ganin makaho dattijo sun gano shi ya tirsasa wa budurwar irin wannan tallan sai suke jin tausayinta suna jin haushin makaho. Ta wani ɓangaren kuma wasu makahon ya burge su akan ya dinga bara da roƙo, to gwara ya nemi na kansa. Wannan ya nuna mai zuciyar neman na kansa ne, sakamakon wasu daga nakasa ta same su. Ko yaya ne sai zuciyarsu ta mutu kawai sana'ar su bara da roƙo. Kairat ta ci gaba, a zo a garzayo a siyi magani, za ku ga amfaninsa.
Ta fara ba da labarin ƙarya. Wani saurayi matashi ya zo wajen Kawu Makaho ya ce, "Kawu, na shiga uku, ka tallafa min, gaba ɗaya gabana kullum ja da baya yake." Kawu na ya tambayi matashi ya ce, "Yaro, idan ka tashi da safe yana motsawa?" Matashin ya ce, "Kawu, kamar lagwarin risho haka yake." Kawu ya ce, "Yaro, na gane komai, matarka ma bata ko sauraron ka, sai dai kullum faɗa ko?" Yaro ya ce, "Exactly, kawu." Nan kawu ya bashi wannan magani tare da furta, "Maza jiƙa a ruwa ka sha har kwana 3, zaka ga aiki." Bayan sati ɗaya sai ga saurayin nan ya dawo yana godiya tare da yi wa kawu kyauta mai tsoka saboda ya ji daɗin wannan magani. Mun gaji wannan magani tun iyaye da kakanni. Al'umma ku garzayo ga maganin gaskiya ba algus. Makaho sai washe baki yake, ya ji Kairat ta zage tana sambaɗa ƙarya. Yadda yake yi wa mutane ana siyan maganinsa ya yi ta bayar da labarin ƙarya. Ya jinjina wa Kairat da ta iya yanda yake tallan har ma ta fi shi iyawa da ke tana da basira. Kafin wani lokaci mutane irin wanda suka shigo kasuwa daga ƙauye, mata da maza da kuma 'yan tasha, suka fara rububin siyan maganin nan. Nan da nan sai ga magani ya kusa ƙarewa kaf, makaho kuwa murna kamar zai tashi sama yana wani lallaɓa Kairat. Kairat kuwa kamar ta saki ihu haka take ji, ga kunya ta rufe ta, ba ta iya kallon mutane. Ƙwalla ta cika mata ido, idon ta yi ja saboda ɓacin rai. Ji take kamar ta kashe kanta ta huta. Kawu Makaho kuwa ko a jikinsa kuɗi kawai yake tarawa abinsa. Yana washe baki ya ce, "Kairat, kwanan nan za mu fara shiga ƙauyukan Kano. Litinin zuwa Alhamis, ƙauyukan da za mu ringa zuwa su ne wanda suke da ƙarancin wayewa. Za mu fi samun ciniki, birni kuma daga Juma'a zuwa Lahadi za mu dinga zagayawa." Harara Kairat ta zabga masa tare da cewa, "Ni wallahi ba zan iya ba, shikenan tunda na taso bani da isasshen ilimi, daga talla sai talla. Kwata-kwata JS2 kuka katse min karatuna, Islamiyya ma don ina ƙoƙarin zuwa ta dare ne, da ba zan san ko Fatiha ba. Ga yaran kunan su har ta gaba da sakandare suke yi, ni kun mai da ni jakar ku saboda ba ku kuka haife ni ba. Kalle ka kawo, kana ƙanin babana, uwa ɗaya uba ɗaya, amma ka ci amanar iyalinsa, ba ka iya yi min komai sai zalunta ta kuke yi. Matarka ta cuce ni, yaranka da kai kanka kawo." Tana gama faɗi ta fashe da kuka, ko sauraron ta bai yi ba, ya ci gaba da siyar da maganinsa ko a jikinsa. Yana jinta ta kifa kanta a cinyarta tana ta kuka. Idan mutane suka tambaya wannan lafiya kuwa, sai ya ce ai kanta ne ke ciwo, yanzu ta sha magani. Haka take yi idan tana ciwon kai. Takaici ya sa Kairat ta miƙe ta ce, "A nan zan bar ka kawo, in ya so ka mutu a nan, ba zan maida ka gida ba, gwara na shiga bariki." Ta kama hanyar tafiya kenan kawu ya tabbatar da gaske ne, idan ta tafi wa Talatu za ta sa aiki, sannan shi kanshi wa zai taya shi tallansa. Aiko ya ɗauki sifika ya fara sanarwa, "Jama'a ku taimake ni, ga yarinya ta can za ta shiga duniya, a taimaka, wallahi mahaukaciya ce, tana da ciwon hauka. Kullum sai ta fito, rannan ma sai da aka yi sati 3 ba a san inda take ba." Nan take Kairat ta kwashe da gudu tana ihu, ganin haka ya sa mutane suka yarda da zancen Kawu Makaho. Ga ta dama dukun-dukun da ita, sai ko mutane suka yi mata tara-tara aka kama ta. Da ƙyar Kawu Makaho ya lallashe ta, ta riƙe sandarsa suka tafi gida tana hawaye. A hankali ta ce, "Kawu, yunwa nake ji, ka siya min ko yogurt ce na sha tunda an yi ciniki." Kawu ya ce, "Dan ubanki nawa ne kuɗin, wasu na kirki ne, uwar son banza, za ki ce na siya miki har yogurt, ashe daɗi kika zo ci? Ko ni ban sha ba sai ke yar gwal. Ubanki me ya mutu ya bari? Uwarki da ta mutu zoben farin ƙarfe kawai kika gada, gayyar tsiya. To ko zan siya ma ba zan siya miki ba. Ban siya wa yarana ba su Zainabu ko matata Talatu, sai ke ɗin banza balla gazar wofi. To tunda ba za ka siya min ba, ai sai ka ƙyale ni, ba sai ka zage ni ka zagi iyayena ba. Kuma wallahi duk ranar da Allah ya bani rana na yi kuɗi sai na rama abin da kuka yi min. Ba zan ji wani tausayin ku ba. Kuma yagon sai na sha." Nan ta samu kawu ta turmushe shi a ƙasa kamar ta samu yaro, ta ɗauki ₦50. Kawu yana ta ihu, "Jama'a a taimaka min, ga 'yar fashi." Ta sayi yogurt ta 50 mai sanyi tana sha tana yi wa kawu jagora, wanda kayansa suka yi futu-futu saboda turmushe shi da ta yi ƙasa suka dinga kokawa. Kairat Allah ya ba ta ƙarfi, ba yadda kawu ya iya sai ya ce, "Allah ya isa tsinanniya, kin sha wuta balbal." Dariya ta yi, kyawawan haƙoranta ƙanana suka bayyana, dama ɗan bakinta cut kamar cokali ba zai shiga ba, lips ɗinta pink. "Muguwa, dama ba kya dariya sai mugunta ta faru, a nan za ki shiga dariya azzaluma." "Kawu, wallahi baka ji yogurt ɗin ba daɗi, ga sanyi ta yi ƙanƙara." Banza ya yi mata. Suna tafiya sun zo daidai majalisar samari sai Kawu Makaho Ya ji wani makaho ɗan uwansa ya ce, "Malam Sabiu, ya gari? Ai ina jin muryar ‘'yarka na gane kai ne." Kawu makaho ya ce, "Ab, Haladu makaho ne? Sannu ɗan uwa." Haladu shi ma da yaronsa ƙarami yana masa jagora ya ce, "Alhamdulillah. Ya aka ji da sana'a?" Kawu ya ce, "Alhamdulillah. Ai ka sama wa kanka lafiya da baka bara. Baran nan ko ga wahala, ga mu duk mun lalace," cewar Haladu. Kawu ya ce, "Hu, raba ni da bara. Bara a arewa musamman Kano ko wahala ba a sadaka arziki daga 5 sai 10. Ina zan iya wahala haka? Kano sadakarsu daga 5 sai 10." Sai dariya kake ji kyal kyal kyal, matasan samarin nan da ke majalisa suna ta dariya. 'Yan jagora kuma sun yi miki-miki saboda su suna gani, sun san kuma majalisar maza suka tsaya. Su kuma makafi ba sa gani. Kunya ta rufe jagoran Haladu da kuma Kairat jagorar Kawu Sabiu makaho. Sai zungurin kawu take da kafa tana da mutane fa kawu, amma bai gane ba ya ci gaba da, "Ai musamman matasan Kano malam akwai son kuɗi. Sai 'yan mata suke kashewa. Yanzu idan a kudu ne ba arewa ba, da tuni mun sauke farali mun je maka, amma nan malam haba gayyar tsiya." Haladu ya karɓe da musamman Ghana ko Uganda, haji da umara sai mun ture. Kaga sanda na je na yi bara a Chadi sai da na kai gyatumina da gyatumata aikin haji kafin su rasu, amma nan sai dai masu zage ka su ce kafi su kuɗi. Kawu ya ce, "Ai Allah ya tsine wa 'yan arewa musamman 'yan Kano, ba su san mutunci ba, sadaka daga 5 sai 10." Matasan majalisa suka ƙara kwashewa da dariya. Haladu ya ce, "Sabi nake jin dariya ko a filin ƙwallon ƙafa muke ne?" Kawu ya ce, "To waye sani, ke dan ubanki Kairat a ina muke?" Kawu, a majalisa muke fa. Sai kunya ta kama Haladu ya yi wa kawu sallama ya tafi. Kairat ma suka tafi gida suka bar matasa suna ta dariya. Suna zuwa gida, Talatu ta fito da gudu kamar mahaukaciya, jikinta na tsamin dauɗa, ta tarbi mijinta kawu makaho, ko kunyar yaranta ba ta ji ta rungume kawu, wanda shi ma wari yake ga rana ta buge shi. Kawu ya ce, "Talatu yau kuma wani sabon salo ne," yana washe baki. Talatu ta yi fariwar da ido, wai ita a dole mai kula da miji, ta ce, "Sabi'u na yau karatun littafin Hausa na ji. Ahmad Isa na karantawa a rediyo. Soyayya ta burge ni, shine nima na yi koyi da faɗakarwarsa." Dariya ce ta ƙwace wa Kairat tsofai-tsofai. Talatu tana yi wa makaho fari da ido. Bai san me take yi ba, ihu bayan hari kenan. Ruwa mai sanyi ta kawo mijinta da abinci, Kairat kuma ta watsawa harara tana daka mata tsawa. "Dalla malama, fita can tsakar gida, munafuka, kin tsaya mana a kai." Can ta fita gindin bishiya ta tsaya, Zainab ‘yarta wacce take BUK jami'a level 1. Ita ce ta ɗebo kayan wanki ta zube wa Kairat a gaba. "Gashi nan, ki yi sauri ki wanke min, an jima zan koma school hostel, maza sauri." Fuska Kairat ta haɗe ta ce, "Ni wallahi na gaji, sai na ci abinci daga dawowata." Tas Zainab ta kwashe Kairat da mari. Da ke Kairat ita ma ba ta barin ko ta kwana, haka ta cakumi Zainab suka fara kokawa tukuru. Allah ya sa Kairat ƙarfi gare ta, sai ko ta fasa wa Zainab baki. Talatu ta fito tana ihu tana kwala wa ɗanta babba kira, ya fito da sauri daga ɗakinsa ta ce, "Ammar soja, Ammar soja, kalli yadda Kairat ta yi wa ƙanwarka ta jini." Ammar wanda ake wa laƙabi da soja ya zare bel ya shiga dukan Kairat iya ƙarfinsa kamar ya samu gardi ɗan uwansa. Ya zane ta tas ya farfasa mata jiki, tana ta kuka har ta gaji, bacci ya kwashe ta a nan yashe ƙasa. Saboda Kairat sarkin bacci ce, wata rana ko aikinta aka yi tana jin bacci sai ta nemi bishiya a waje kawai ta kwanta ta rushe da bacci. Ba ruwanta da sai ta dawo gida ko ta nemi wurin bacci, a wajen da bacci ya zo mata a nan za ta kwanta. Talatu ta ce, "Yauwa soja, soja marmari daga nesa, sai ka zama soja insha Allah." Murmushi ya yi kawai ya ja karnukansa guda huɗu suka fice daga gidan. Soja ma yana karatu a makarantar sojoji ta Kaduna. Yana level 2, hutu suka samu ya zo gida. Shi ne yake yi wa kowa rashin mutunci yadda yake so, gashi mummunan gaske baki wuluk duk ya buɗe ya yi mummunar siffa. Karnukansa guda huɗu manya maza kamar mutane haka suke shiga duk inda suke so a gida. Har ɗakunan bacci, har saman katifa ko gado hawa suke. Tare yake bacci da su, gashi ko ina su yi kashi da fitsari har bedroom. Baka isa ko tsawa ka yi wa karen soja ba sai ya karya ka. Akan ka yi wa karensa tsawa ko iyayensa ba su isa ba. Su kansu sun san in dai har bacci ya ɗauke Kairat to ba za ta tashi ba sai ta gama, shi yasa suke zaginta da mai cutar bacci. Sai da ta yi bacci ta ƙoshi sannan ta tashi da ƙyar ta yi wanka da ruwa mai zafi.
Ta yi alwala, ta yi sallar azahar da la'asar saboda tana da addini daidai gwargwado, ga ta da yawan addu'o'i, kullum sai ta ware lokaci daban ta yi karatun Alkur'ani, tasbihi da sauransu, sannan ta yi addu'o'inta. Su kuwa tun daga kan kawo zuwa yaran addini bai dame su ba. Ba su damu ba, yaran kuwa sallah sai sun ga dama suke yi, ko idan suna buƙatar wani abu sai su fara sallah suna addu'a, daga sun samu abin ba za su ƙara yi ba. Musamman Zainab da Ammar da suke school, sai in za su yi exam suke sallah da addu'a. To mai sauraro, nan za mu tsaya a shirinmu na yau cikin wannan ƙayataccen littafin naku mai suna Mai Maganin Mata. Da haka nake cewa mu haɗu a shiri na gaba.
Mai maganin mata, marainiyar Allah.